Chelsea ta ƙara kuɗi akan ɗan wasan nan Moses Caicedo, sannan kuma Newcastle na shirin sayar ɗan wasan nan Allan Saint-Maximin. Chelsea na duba yiwuwar ƙara kuɗi zuwa fam miliyan 80 akan ɗan wasan tsakiyar na Brighton wato Moses Caicedo mai shekaru 21. Kazalika Chelsea na kuma duba yiwuwar dawo da ɗan wasan nan wato Marc Guehi mai shekaru 23 da ta sayar shekaru 2 da suka gabata ga ƙungiyar Crystal Palace. Manchester City na harin ɗan wasan nan na gefe na Barcelona ɗan ƙasar Brazil wato Rafinha mai shekaru 26, wanda take son maye gurbinsa da ɗan wasan Algeria nan wato Riyad Mahrez mai shekaru 32 zai koma Al Ahly. Newcastle na shirin sayar dan wasan gefe na Faransa wato Alexander Maximin mai shekaru 26 ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ahly ta ƙasar Saudiya akan kuɗi fam miliyan 30. Al Nassr ta ƙara farashi akan tayin da ta yi wa ɗan wasan da na Bayer Leverkusen wato Musa Diaby, yayin da Aston Villa kuma ta miƙa tayin ta ga ɗan wasan gefen na Faransa mai shekaru 24. Tottenham na duba yiwuwar ɗauko ɗan wasan da na Brazil wato Pedro mai shekaru 26 wanda ke yi wa Flamengo wasa. Ta yin fan miliyan 15 zai iya ba wa Bournemouth dama ta wuce Borussia Dortmund da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Real Madrid wajen ɗaukan ɗan wasan Spaniyan nan wato Aaron Fresneda mai shekaru 18 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Valladolid kakar bana. Atletico Madrid ta baiwa ɗan wasan Portugal nan wato Joao Felix mai shekaru 23 dama na cika burinsa da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da buga wasa. Atletico Madrid din kuma ta tuntuɓi Paris Saint-Germain akan ɗan wasan na wato Marco Verratti. To amma har yanzu dai bata bayyana kuɗin da za ta biya ba akan ɗan wasan tsakiyar na Italiya. Arsenal na bibiyan ɗan wasan tsakiyar na Dinamo Zagreb wato Martin Baturina mai shekaru 20 wanda ya taka rawar gani a gasar ƙasashen nahiyar Turai da 'yan ƙasa da shekara 21. Shin ko kun san ɗan Najeriya da ke jan ragaman akalin ƙwallon ƙafar Saudiya? Sabon daraktan gasar ƙwararru ta ƙasar Saudiya, wato Mikel Emenalo, ya karɓi ragamar sauya fuskar ƙwallon ƙafar ƙasar Saudiya. Emenalo na jagorancin cibiyar sayan ƙwararrun 'yan wasa domin samar da tsari mai muhimmanci domin jawo hankalin manyan 'yan wasan duniya masu daraja. Hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar ta ce tsohon daraktan na Chelsea zai taimaka mata ta hanyar inganta darajar 'yan wasanta da ke gasar. Hukumar ta ce tare da Emenalo ne wanda ya kula da ɗaukan 'yan wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tare da sake fasalin makarantar horar da 'yan ƙwallon ƙungiyar a lokacin da yake daraktan ta a shekarar 2011 zuwa shekarar 2017, wanda ya tabbatar da makoman 'yan wasa mai inganci. Manyan 'yan wasa irin su Karim Benzema da N'Golo Kante da Ruben Neves sun bi Cristiano Ronaldo zuwa ƙasar Saudiya a bana, a yayin da Steven Gerrard ya zama sabon kocin Al Ettifaq. Bayan yin murabus daga taka leda, Emenalo ya zama sabon darakta a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tucson Soccer Academy a ƙasar Amurka a shekarar 2006, wanda ya mataimakin koci a Chelsea a shekarar 2007 a lokacin Avram Grant. Bayan tafiyar Ray Wilkins, Emenalo ya samu ƙarin girma daga matsayinsa na babban mai nemo 'yan wasa zuwa matsayin mai taimakawa koci a ranar 18 ga watan Nuwamba na shekarar 2010. A ranar 8 ga watan Yuni shekarar 2011, Chelsea ta naɗa Emenalo a matsayin daraktan tsare-tsare wanda aka ɗora masa alhakin inganta makarantar 'yan wasan ƙungiyar. Shi ake gani a matsayin babban jigo a nasarar da ƙungiyar ta samu, wanda yake da hannu wajen sayo fitattun 'yan wasa da suka haɗa da Juan Mata da Thibaut Courtois da Kevin De Bruyne da kuma Mohamed Salah da N'Golo Kante da Eden Hazard da kuma Cesc Fabregas. A ranar 18 ga watan Yuni shekarar 2023 aka bayyana Emenalo a matsayin darakta a ƙwallon ƙafa ta ƙasar Saudiya.